Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Husairfati Hausa TV. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa, wacce Ni'ima Suleiman ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Manal ce zaune da Ummi suna hira, tun safe ta sauka daga nan gidan uncles ɗinta za ta wuce. Miƙewa ta yi ta ce, "Bari na je, ba da mota na zo ba, kada na yi dare." Tana sanye ne da wani blue ɗin abaya wacce ta yi matuƙar mata kyau sosai, ta ƙara ɓoye shekarunta. Ta yi fresh da ita. Miƙewa Ummi ta yi suka fara fita waje, suna zuwa motar Yahimo na fakin. Ummi ta ce, "Bari Yahimo ya kai ki." Kamar Manal ba za ta yi magana ba, sai kawai ta ce, "Ashe yana nan." Ummi ta ce, "Yana nan fa." Manal kamar rabonta da shi tun da ya kai ta asibiti. Ta ce, "Yahimo manya." Tsayuwa ta gyara saboda sabon da suka yi, duk inda take shi da Arman da idan suka ganta sai sun rungumo ta. Ga mamakinta ko inda take bai kalla ba, yana shirin shige su. Ummi ta ce, Ya sauke wannan juyayyar fuskar taka ka kai momin ku gida, gidan uncle." Juyawa ya shiga motar, Manal ta bi bayansa bayan sun yi sallama da Ummi. Tunda suka ɗauki hanya wannan magana bata haɗa su ba. Sai ajiyar zuciya kawai da yake ta saukewa, har mamakin ajiyar zuciyar take bawa Manal. Driving kawai yake yana fesar da numfashi a hankali, kuma ya fara fakin gaban wani tafkeken ruwa wanda ake shan iska a wajen. Ga mutane nan kala daban-daban. Ganin yayi fakin ya sa Manal kallonsa, ta ce, "Yahimo, lafiya dai? Me ke damun ka?" A karo na farko ya ɗago narkakkun idanunsa ya sauke a kanta. Da sauri ta janye nata idon, ta ji gabanta ya faɗi. Sauke idonsa yana kallon cikin ruwan, kamar daga sama ta ji ya ce, "I love you, Manal." Da sauri ta juya ta ga ko inda take baya kallo. Ita dai duk wani iri take jin kanta. Ganin bai sake cewa komai ba yasa ta sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. Domin dai ta tsorata matuƙa. Wayarta ta ɗauka ta fara dubawa ta ga ko an yi posting ɗin littafin Sirrinmu wacce Lamsi Love Sarauta take gabatarwa. Domin tana son ta ji soyayyar Sheikh da Manal da Fanna. Wannan karan a hankali ta ji ya ce, a hankali ta ji saukar muryarsa ya ce, "Will you marry me, Manal?" A gigice ta ɗago idanunta, wannan karan suka haɗa ido, zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi. Anya Yahimo ya san me yake cewa kuwa? She is like mother to him. Amma yake faɗin haka? Ita da take sa'ar mahaifiyarsa da babu bambanci a shekarunsu da na Ummi yake faɗin haka? Yahimo buɗe motar Yaya Himo da ke sa'an ɗan cikinta kasa magana ta yi. Ta buɗe motar za ta fita, ya saurin danna hannunta da tattausan hannunsa ya sanya wa motar key. Baya yayi da kujerar ya kwanta yana can ɗan cije baki. Manal mamaki ne ya kusa kashe ta, ta ma rasa me za ta ce masa dan baƙin ciki. Lallai duniya ta lalace tunda kamar Yahimo ya kalli idonta ya ce yana son ta. Ya ma manta da matsayinsa a wajenta. Ya manta kallon ɗan da ta haifa take masa. Idanunta ya raurau za ta saki kuka, ta ji muryarsa yana faɗin, "Shiru, kada ki min kuka." Haɗiye kukan ta yi, sai hawaye kawai da ya shiga sauka daga cikin idanunta. Ta ce, "Yahimo, anya ƙalau kake?" Idanunsa ya lumshe yana shafar ƙirjinsa, bai ce mata komai ba. Kamar za ta saki ihu ta ce, "Buɗe min ƙofa na fita, na ga alama akwai abin da ke son juya maka da tunani." To ko kai ɗan ai to ai ko ɗan shekara 30 ya yi rashin kunya ya ce yana so na, bare kai ɗan ciki na. Wani lalataccen murmushi ya saki yana buɗe idanunsa. Wani kyakkyawan murmushi ya ƙara saki kafin ya gyara zamansa ya ma motar key ba tare da ya ce komai ba. Driving ya ci gaba da yana jin esin motar ta yi masa kaɗan ya sa ya fara ɓalla button ɗin gaban rigarsa. Kanta ta sunkuyar ƙasa ta shiga duba wayarta ba da bata yi niyya ba. Kai tsaye account ɗinta na IG Instagram ta shiga. Posting ɗin farko na Namsi Love ne inda ta yi posting cover na littafinta wato Abu Malik. Like and comment ta yi, sannan ta tambaye yaushe za a fara, aka ce mata end of November. Cak Yaya Himo ya zara rigarsa ya sauna, daga shi sai farar singlet wacce ta kama jikinsa. Six packs ɗinsa ya bayyana, kusan rabin ƙirjinsa a waje a bayyane yake. Ya matso fuskarsa, motsa fuskarsa ya saboda ƙishin ruwa da yake ji, rabon da ya ci abinci ma ya manta. A gaban gate ɗin tafkeken gidan ya tsaya ya fara horn.
Mai gadi ya buɗe, ya yi sauri ya buɗe ya zura hancin motar. A parking space ya fakin. Yana tsayawa Manal ta fara ƙoƙarin fita, amma ta kasa saboda ya sa wa motar key. Kallonsa ta yi, ta ga ya kifa kansa a stiyarin motar. Murya a shagwaɓe wacce ta jima ta zama jinin jikinta ta ce, "To zan fita." Banza ya yi mata, ta ƙara maraice fuska. Ya himo idanunsa wanda suka yi ja ya ɗan ɗaga tare da sauke su a kanta. Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Yes, mommy na." Yadda ya kira sunanta in emotional sound ya sa ta ji bugun zuciyarta ya sauya. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Open the door." Matsowa ya jikin kujerarta, ita kuma ta manne da kujerar, amma duk da haka sai da ya mata rumfa. Ƙoƙarin buɗewa take yi ta ƙoƙarin buɗewa yake ya kasa. Ganin haka ya sa ta ajiye hannunta. By mistake hannun ya samu wajen a cinyarta. Saurin rufe idanunta ta yi tana mamakin sauyawar Yahimo. Bakinta na ruwa ta ce, "A hannunka, hannunka fa." Fasa buɗe ƙofar ya juya fuskarsa gaba ɗaya a daidai tata, ya shiga ƙare mata kallo yana ganin yadda ta rintsa idanu. Gaba ɗaya Manal a dame take, tana jin yadda hucin numfashinsa ke dukar mata fuska. Gefe ya da fuskarsa, bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Good night, my beautiful lady." Ya faɗa yana buɗe ƙofar, kana ya ja baya da sauri da sauri da sauri da sauri ita ma ta fita har tana manta handbag ɗinta. Dariya ta bashi sosai ganin yadda jikinta ke rawa, amma miskilanci irin na Yahimo ya sa kawai ya ɗan cije baki madaidaici madadin ya yi dariya ko murmushi. Key ya yi ma motar tare da yin reverse ya bar gidan da wani irin speed. Uncle da Arman sai Siyama 'yar gidan Uncle da matarsa Kausar suna zaune a falo suka ga kamar an cillo ta, sai rarraba ido take tana sakin ajiyar zuciya tare da juyawa bayanta. Arman ya miƙe tsaye yana kallon mahaifiyar tasa kafin da sassarfa ya ƙarasa inda take. Ya tsaya, yana zuwa ya shiga jikinta yana faɗin, "Mommy, na yi kewarki." Bata nutsu ba ta da natsuwa ko sukunin yi masa wani abu ko rarrashi, duk da ta san cewa yana cikin damuwa rabuwarta da mahaifinsa da kuma baƙin cikin auren budurwarsa da mahaifinsa ya yi, uwa uba rashinta ya yi gaba ɗaya a duniyar. Kansa ta kama tare da bashi light kiss a goshinsa kafin cikin sarƙewar murya ta ce, "Miss you too, my boy." Tana faɗin haka ta shiga wani part, ko ta kansu Kausar bata bi ba, tana zuwa ta faɗa saman bed tare da dunƙulewa waje guda. Tana rufe fuskarta da tafin hannunta. Kausar ta kalli Uncle ta ce, "Uncle, lafiyar lau, lafiyar ta lau kuwa?" Miƙewa tsaye yayi ya ce, "Kamar baki santa ba." Arman ya ce, "Let me check her." Yana faɗin haka ya nufi part ɗinta da ta shiga. Tana kwance ta danna kanta cikin fulo tana hargitsa gashin kanta. Ta ji an turo ƙofar, da sauri ta ɗauke hawayen fuskarta tare da ɗago kanta tana ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi wanda kana ganin sa ka san na ƙarfin hali ne, amma sosai ta yi ƙoƙarin danna duk damuwar da ke damunta. Kallonta ya yi sosai, ya san mahaifiyarsa tun ba yau ba, in dai tana cikin damuwa haka take cusa kanta cikin fulo ta wargatsa gashin kanta. Wannan abin da ya gani ya ga ta yi ne ya tabbatar masa da damuwa. Ƙarasawa ya inda take zaune yana kallonta, ita kuma ta ɗauke kai tare da miƙewa tsaye za ta shiga bedroom. Ya saurin faɗin, "Abba ne ko?" Cak ta tsaya domin ta manta da Abban Aryam, ko su take kuma so take da gaske ta manta da shi ɗin. Tana son mijinta fiye da komai, amma ya shayar da ita mamaki wanda dole ya sa ta janye jikinta, amma fa ta ƙi a yanzu ta bata ƙi a yanzu ta koma masa ba saboda matsalar da ke shirin kunno mata kai. Bata iya ce masa komai ba sai hanyar bathroom ɗin da ta nufa. Arman ya ce, "Mommy, yanzu ke nake kallo na ji daɗi sai Yahimo." Saurin kallonsa ta yi, ya miƙe tare da zuwa gabanta ya ce, "Mommy, farin cikin ki na fi buƙata, ke ma kin tafi Kano. Yaya kike son na yi? Ne ta zama gida ni ɗaya?
Please Mommy, come back, saboda ni uwa da ɗa sai Allah. Tausayin ɗan nata ya kama ta, hawaye ta ji suna shirin sauko mata. Sai kawai ta yi maza ta saboda kasancewarta strong woman ba ta bari damuwarta ta yi tasiri a cikin ranta. Idanunsa cike da hawaye domin ya rashin kulawarta ya shiga jikinta, yana sakin ajiyar zuciya. Tsayawa ta yi tana jan numfashi kafin ta rungume su tana bubbuga bayansa. "Please Mommy, come back, ki dawo gidan, zan wa Abba magana." Cikin natsuwa da juriya ta ce, "It is difficult, Habibti. Habibti, ka manta, ka manta." Zara jikinsa ya ce, "Mommy, na manta, na manta na sanya idanu wani ya aure ki ko mene? So kike duniya ta fara lissafa min auren mahaifiya? I cannot, Mommy, please just watch and see." Yana faɗin haka ya fice da sauri. Bayansa ta bi da kallo kafin ta shiga bedroom ɗin, tana zuwa ta zara kayan jikinta ta sakarwa kanta ruwan sanyi. Ya himo gida ya nufa, yana zuwa ya shiga part ɗinsa tare da zama ragowar rigar jikinsa, ya nufi bathroom ya watsa ruwa. Kana ya sauya tirikwata, zama ya yi a saman kujera da ke kwantacciya da ke ƙawataccen falonsa, ya shiga operation system ɗinsa. Yana shan lemon House Power Energy a hankali yana fesar da numfashi tare da lumshe idanunsa. Searching yake akan drug abuse ya miƙar da. To mai sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku mana danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana liking da comment a ƙasan bidiyon. Ni ce taku Umma Arfat.